Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Duniyar Marubuta. Shirin Duniyar Marubuta shiri ne da ya saba kawo muku ƙayatattun littattafanmu na Hausa masu faɗakarwa, ilmantarwa har ma da nishaɗantarwa tare da ni Aishatu Badamasi Ahmad. Daga nan Fa'ida TV, kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu. To masu sauraro, idan ba ku manta ba, muna nan dai a cikin littafin Kundin Ƙaddara Ta wanda Safiya Abdullahi Musa Huguma ta wallafa. To idan masu sauraro za su iya tunawa, mun kwana ne a inda Yaya Hanasu ta kira Muntari tana faɗin sai ya ƙara aure. To a nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Cikin kwanaki gabaki ɗaya ta daina yi da shi, ta tsama hannu daga sabgarsa, ba wai don haka ta so ba. Ta yi amanna auren da zai yi ne kaɗai zai sama mata salama cikin rayuwar aurenta. Ta tabbata ba za su bar ta ba, ko ba daɗe ko ba jima, tun da bata haihu ba. Kwanaki 3 kenan zaman babu daɗi, sai dai ta tara yaranta su yi ta sabgarsu amma ba ruwanta da shi. Ranar cikon ta huɗun, bayan ya dawo daga kasuwa, ya tadda kayan abincinsa ta jere kamar yadda ta saba, ta shigewarta uwar ɗakinta babu ita ba alamarta. Toilet ya shiga ya yi wanka, duka tana jinsa bata ko motsa ba balle ta fito. Ya gama ya kintsa cikin jallabiya, bai ko kalli abincin ba ya shiga uwar ɗakin tata. Nan ya cin mata saman gado zaune jingine da fuskar gadon. Hannunta ɗauke da ƙaramin littafin Al-Ma'asurat. Ba taka haye ba ce, 'yar gado ce domin gidansu gidan malamai ne, akwai ilimin addini tsantsa wanda hakan ya sanya yara matan gidan ba sa karatun boko sam-sam. Bata dube shi ba har ya hauro gadon ya sanya hannu ya karɓe littafin ya ajiye gefe guda. Ganin tana shirin yi masa bore ya sanya shi saka ƙarfinsa ya riƙe ta gam, cikin salo ya soma rarrashinta da neman sulhu daga gare ta. Cike da tuburewa ta dube shi. Karɓar auren nan ne kaɗai za ya samo maka kaina, ya Mukutar, idan ba haka ba za ka iya tafiyarka mu ci gaba da zama a haka. Ya fiye min akan danginka su dinga ganin na mallake ka. Kullum ban da kwanciyar hankali ko nutsuwa cikinsu. Ta ƙarashe maganar zuciyarta na sake yin rauni. Dama can a raunane take. Dakiya da haƙuri yasa take iya sabgoginta kamar ba ta da damuwa. Tun asali mutum ce mai zurfin ciki, bugu da ƙari zamanta da Mukutar babu wani abin tur da yake mata, don haka bata iya faɗar matsala ko kai ƙara ba. Ya kusan kwashe minti 30 cikin nazari da dogon tunani har ta fara jan abin rufa za ta yi kwanciyarta, tana tsammanin yana kan batunsa. Ya waiwaya cikin sanyin jiki ya dube ta. Sumayya, ina son ki, kin riga da kin sani, babu kuma abin da na nema na rasa daga gare ki. Ban ɗauki rashin haihuwarki a wata matsala ba, saboda na riga da na sani cewa bawa bai isa ya tsara wa kansa kundin ƙaddararsa ba. Tunda kina gani shine buƙatarki kuma shine kwanciyar hankalinki, na amince. Duk da hakan take buƙata saboda ta san shine samun salamarta daga hannun su Yaya Yohanasu, amma sai da wata 'yar banzar faɗuwar gaba ta ziyarce ta, ta haɗiye wani abu sannan ta ce, shi kenan, amma ya kamata gobe kafin ka dawo gida ka je ka sanar da Yaya Yohanasu amincewarka. So nake ta daina zargi ko jin haushina. Kallonta ya waiwaya yayi saboda a yadda ta yi maganar shi zai nuna maka akwai ragowar zallar ƙuruciya a tattare da ita. Bai son zuwan, saboda haka ya kaɗa kai ya ce, ba zan je ba, sai dai idan za ki shirya mu je tare. Ido ta ɗan zaro don har ga Allah bata sanya haɗuwarsu za ta kasance da ita ba, amma sai dabara ta faɗo mata kasancewar babu wani nisa sosai tsakanin gidansu da gidan Yaya Yohanasu. Yaya Yohanasu ba zai wuce ₦30 ba kuɗin mota. I, za ni, amma sai dai ka ajiye ni a gida, idan ka dawo ka zo ka ɗauke ni mu tafi. Bai ce komai ba, ya tura bargon ya shige ciki tare da janyo ta jikinsa. Da sauri ta dube shi. Abincin fa ka ci ne? Kai ya girgiza mata. Na ƙoshi. Amma Yaya Mukutar bai shh ya ce da ita. Sai ta shiru tare da komawa ta lafe jikinsa. Ta sani tunda ya ce ba zai ci ɗin ba to ba zai ci ba. Ita kuma bata saba musu da shi ba saboda girman da yake da shi a idonta. Cikin dare ta kasa barci, ita dai bata san kishi ba tunda bata taɓa soyayya ba saboda shekarunta 12 a sanda aka aurar da ita. Ta dai auri Yaya Mukutar kuma tana ji a zuciyarta tana son sa, bata so wani abu ya raɓe shi, amma tana jin babu daɗi duk sanda ta tuna zai kawo wata gidan ta zauna tare da su, ya dinga kula ta kamar yadda yake kula ta.
Da tunanin ya ƙi ƙare mata, sai ta sauko daga saman gadon, ta saɗaɗa ta fita ta ɗaura alwala ta kabbara sallah. Kusan wannan tarbiyyar gidansu ce tun kafin ta yi aure. Mamarsu ta sha gaya musu duk sanda suka kasa barci da kwanciyar banza su yi ta zaman tunani, gwara su yi sallah, za su samu lada kuma daga bisani baccin ya zo. A lokacin dariya Sumayya take ƙyalƙyalawa da shi saboda tsantsar ƙuruciya, takan ce, "Ni kuwa mama me zai hana ni bacci? Bacci fa daɗi ne da shi. Wallahi mama, ba ki ga da ƙyar nake iya tashi na yi sallar asuba ba, wataran ma sai kin sanya tsumagiya kin dake ni." Murmushi kawai uwar take yi kana ta ce, "Sumayya kenan, ƙuruciya mai daɗi ko?" Sai ta sake yin dariya ta ce, "Mama kenan, ni kam babu abin da zai hana ni bacci na. Ga katifa ta mai laushi, ga iskar fanka." Washe gari tare suka tashi, ya ringa taimaka mata da ayyukan gidan kamar yadda suka saba yi waɗansu lokuta. Suna yi yana tsokanarta saboda ya fuskanci tamkar ba ta da walwala. Hatta sallar jiya a idonsa ta yi, kasancewar shi ma bai sami isasshen bacci ba. Sai 10 ya fita yana gaya mata ta shirya bayan la'asar, magariba idan ya dawo za su fita. Ƙarfe 6 ta kammala girkinta, ta tsaftace gidanta, ta haɗa kan yaranta, ta zuba musu abinci cikin kwano ɗaya, sannan ta kwashe na mai gidan, ta kai falo ta jera, sannan ta shiga wanka ta gaya musu saura ta jiyo su suna faɗa. Duk wanda ya yi faɗa ba ruwanta da shi. Tsaf ta shirya cikin wani Swiss lace mai matsanancin kuɗi, cikin kayan sallar ta yake. Sanyawarta ɗaya, wannan ne na biyu. Muktar akwai ƙoƙari da zuciyar yi wa iyali, sosai ya yi mata kyau, ya sake fidda zallar ƙuruciyarta. Tana cikin fesa turare ta jiyo yaran na yi masa sannu da zuwa. Bai shigo yau da babur ɗin nashi ba saboda za su sake fita. Ta fito sanda yake raba musu alewa suna karɓa suna godiya, kana suka yi mata sallama suka fice. Haka ta koya musu, da ya dawo ko bata faɗa ba za su yi mata sai gobe su tafi, sai dai idan ita ta tsaida su. Idanunsa a kanta ya buɗe mata hannayensa, ta tako a hankali cikin kunya ta shige ciki, ya kulle ta gam cikin ƙirjinsa yana faɗin, "Kin yi kyau mai sumita." Siririyar dariya ta saki cike da jin daɗin yadda yake yaba kwalliyarta. To masu sauraro, a nan ne za mu tsaya ta cikin shirin Kundin Ƙaddara Ta, wanda Safiya Abdullahi Musa Huguma ta wallafa. Sai a tara a wani lokacin idan Allah ya kai mu. A madadin ni Aishatu Badamasi Ahmad da na karanta kuma na tace shirin har ya zo gare ku, da tallafin Lami Sumayya Murtala Fa'ida TV. Kada ku manta, ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu.